Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muka tsinta suna yawo a kafafen sada zumunta akan cewa jami'an ƙasar ta Najeriya sun buɗe wa sojojin ƙasar ta Nijar ɗin wuta. Sai dai kuma wani ɓangare da mun ƙara samun wasu rahotanni akan cewa zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin tabbas sun shigo ƙasar ta Najeriya, amma kuma sun biyo wasu tarin 'yan tada sun biyo wasu 'yan tada ƙayan baya ne, inda suka biyo su har suka shigo ƙasar ta Najeriya yankin jihar Katsina ba ma tare da sun ankare ba, saboda burin su su ga ya za a yi a ga sun cimma wa'innan 'yan bindigan da suka biyo, shi yasa ba su ma ankare ba. Sai dai kuma za ku ƙara jin irin yadda wato hedkwatan tsaro rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya inda dai ta fitar da martani akan cewa tabbas sojojin Nijar ɗin sun shigo Najeriya, amma ba wai 'yan ta'adda suka biyo ba, sannan kuma ba wai an buɗe musu wuta ba ne. Sun shigo ne zuwa cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da izini ba, amma sun shigo ne ɗiban ruwa. Wato dai ruwa suka zo ɗibawa a cikin yankin ƙasar ta Najeriya, kamar yadda rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya za ku ji irin yadda ta bayyana. To kuma dai menene, masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da Giro 24 TV muka samu. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, dan Allah za dai mu so da ku yi liking tare da yan comment, sannan idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. To bari dai mu fara da irin wasu rahotanni da muka tsinta a kafafen sada zumunta suna yawo, kafin dai mu kai ga sako muku asalin abin da rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan shigowar sojojin Nijar ɗin zuwa ƙasar ta Najeriya. A wasu rahotanni dai, kamar yadda ATP Hausa suka bayyana akan cewa sojojin Nijar sun shigo Najeriya ba da izini ba. Wato a ranar Asabar ne a Mazanya, Jibiya Local Government, jihar Katsina, motoci huɗu na sojoji tare da wani Toyota Jeep suka ƙetare cikin Najeriya ba tare da izini ba, har ma suna harbi a sama lokacin shigowa. Wannan ya haifar da tsoro cikin al'umma. Daga nan ne dai sojojin Najeriya Operation Fansan Yamma suka bi sahu suka kai su har Ɗan Masani boda, suka escort ɗinsu, aka mai da su zuwa cikin ƙasar ta Nijar. Sannan jagoran sojojin Nijar ɗin, wadda kira da suna Kaftin Salifu Mono, ya ba da haƙuri tare da alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Sai dai kuma a wasu rahotanni da muke ƙara samu, an bayyana kan cewa sojojin Nijar ɗin fa sun shigo Najeriya ne sakamakon irin yadda suka taso ƙeyar wasu 'yan tada ƙayan baya, inda suka shigo har cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da sun sani ba. A daidai lokacin da suka tiso ƙiyar wasu 'yan tada ƙayan baya shine har Allah ya sa suka ƙetare iyakar ƙasar ta Najeriya ba tare da sun ankare ba a yankin mazanyacin yankin jihar Katsina, wanda kuma daga bisani dai an sasanta al'amarin. Sai dai kuma a wasu rahotanni kuma an bayyana akan cewa jami'an 'yan sa kai sun buɗe wa sojojin Nijar ɗin wuta. To amma kuma a bisa binciken da Giro 24 TV muka yi akan duk irin waɗannan abubuwa da suke wakana, ba mu dai samu martanin da hukumar sojin Nijar suka fitar ba, amma dai kuma mun samu martani da hekwatan tsaron ƙasar Najeriya ta yi. Ga dai abin da hekwatan tsaron Najeriya ta bayyana. Hekwatan tsaron Najeriya ta bayyana cewa tabbas jerin motocin sojojin Nijar da suka shigo ƙauyen Mazanya da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina sun yi hakan ne domin ɗebo ruwa, ba wai farmaki suka kawo sojojin Najeriya ko kuma suka kawo Najeriya ko kuma suka yi kutse ba. Ɗebo ruwa ne ya kawo su, kamar yadda hekwatan tsaron Najeriya kenan fa ta bayyana. Saɓanin yadda mutane suke cewa sojojin Najeriya sun biyo 'yan ta'adda ne, wai sojojin Nijar sun biyo 'yan ta'adda ne har cikin ƙasar ta Najeriya, wanda aka ɗan samu hayaniya. To rundunar hekwatan tsaron Najeriya ta bayyana hakan cewa sun shigo ne ɗibo ruwa. Sojojin na Nijar sun shiga ƙauyen ne da misalin ƙarfe 3 na rana, in ba ku manta ba, a wancan lokaci a ranar 29 ga watan Nuwamba na tsohuwar shekara da muka fita, wato shekara ta 2025, lamarin da ya tayar da hankula a yankin da ke kan iyaka. A cikin wata sanarwar da daraktan yaɗa labaran ayyukan sojin ƙasar ta Najeriya, wato Major General Michael Onoja ya fitar, ya ce jerin motocin, ciki har da motocin yaƙi masu ɗauke da bindigogi guda huɗu da kuma motar ƙirar jeep ɗaya, sun shigo Najeriya ne domin ɗebo ruwa, al'amarin da aka saba ganin sojojin Nijar na yi tun a tarihi. Wato kamar yadda Manjo Janar Michael Onoja ya bayyana kan cewa tun a tarihi dama sojojin Nijar ɗin sukan iya shigo Najeriya su zo su ɗeba ruwa. To sai dai ya ce yawan motocin da suka shigo Ya sa 'yan sa kai na yankin suka ɗauka wata barazana ce, lamarin da ya sa aka yi harbe-harbe cikin kuskure kan sojojin Nijar ɗin. Wato kamar yadda hedkwatar tsaron ta bayyana akan cewa tarin motocin na motoci huɗu ɗauke da bindigu a kansu da kuma wani jeep da na Nijar da suka shigo Najeriya, hakan ya sa tsoro a cikin zukatan al'umma, wanda 'yan sa kai ɗin wannan yankin suka yi tunanin cewa fa kamar wani hari aka kawo, wanda hakan ya sa aka yi harbe-harbe amma kuma cikin kuskure. Kun ga kenan me zai sa sojojin Nijar ɗin su shigo har yankin Najeriya ɗauke da motocin yaƙi, ɗauke da motoci kuma da bindigu a kai tare da wata jeep? Sojojin Nijar dai ba su bayyana ba, amma inda wasu suke ganin cewa sojojin Nijar fa 'yan tada ƙayan baya suka fito suka biyo. Bari da mu ci gaba da karanto muku yadda rundunar tsaron Najeriya ta bayyana. Sai dai kuma rundunar sojin Najeriya ta ƙara bayyana kan cewa bayan tattaunawa tsakanin jami'an tsaron Najeriya da kwamandan sojin Nijar da ya jagoranci tawagar, an ba su damar su cika buƙatar su ta ɗibo ruwa da suka zo yi, sannan suka komawa ƙasarsu lafiya ba tare da wani sabon rikici ya sake afkuwa ba. Kwamandan ya shaida hukumomin tsaro cewa nan gaba dole ne a yi tattaunawa kafin irin wannan shigowa, musamman idan yawan sojoji ya yi yawa ko akwai manyan jami'an da za su halarta. Bai kamata a ce su shigo kai tsaye zuwa ƙasar da ba ƙasar tasu ba ba tare da wani izini ba. Hedkwatan tsaron Najeriya ta ce domin inganta fahimtar juna, an gudanar da taron haɗin gwiwar tsaro a iyaka da safiyar 1 ga watan Disamba na wancan ƙarshen shekara ta 2025, wanda yau kusan watanni 2 kenan, domin ƙarfafa dabarun mu'amala tsakanin Najeriya da Nijar tare da hana irin wannan rashin fahimta faruwa nan gaba gurin shigowa cikin ƙasa ba tare da izini ba. Shalkwatan tsaron ta ƙara jaddada cewa Najeriya da Nijar na da dogon tarihin zumunci, kasuwanci, al'adu da kuma tsaro, tare da aiki kafaɗa da kafaɗa wajen yaƙi da ƙalubalen ta'addanci da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, ƙauracewa ƙasa da sauran barazana da ke tsallaka iyaka. Kamar yadda hedkwatan tsaron Najeriya ta bayyana kan cewa tun asali dama akwai waɗannan kyakkyawan dangantaka da kuma alaƙa tsakanin su. A ƙarshe, hedkwatan tsaro ta tabbatar wa al'ummar Mazanya Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya a can yankin jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya da sauran yankunan kan iyaka da su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da kula da tsaro yayin gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Kuma yana ƙarƙashin kulawa, kuma hukumomin tsaron Najeriya da na Nijar sun ƙudiri aniyar kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a a yankin da ke kan iyaka. Wannan dai shine rahoton da hedkwatan tsaron ƙasar ta Najeriya ta fitar a hukumance akan shigowar sojojin ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Najeriya. Saɓanin rahotannin da ake watsawa akan cewa sojojin Nijar sun shigo Najeriya, wasu sun buɗe musu wuta. A'a, sojojin Nijar sun shigo Najeriya sun biyo tarin 'yan bindiga ne, suna wuta akan 'yan bindiga wanda suka tsallake iyaka ba tare da sun ankare ba. Duk dai wa'innan rahotanni ba za mu ce dai sun zama ƙanzon kurege ba, amma dai kun dai ji yadda muka bayyano muku kamar rahoton da hedkwatan tsaron Najeriya ta tabbatar da rahoton a hukumance akan cewa ba wani maganar 'yan tada ƙayan baya da suka biyo, sun shigo ɗibo ruwa ne a yankin ƙasar ta Najeriya. To amma babban abin tambaya a nan shine, me yasa sojojin Nijar ɗin suka shigo ɗibo ruwa da motocin yaƙi har guda huɗu, sannan kuma da wata jeep guda ɗaya? To, ba sauraro, wannan dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin, watakila kuma dai kun ji irin waɗannan labaran. Saboda har kafin haɗo muku wannan rahoto, Giro 24 TV bai ta samu jin ta bakin rundunar tsaron ƙasar ta Nijar a hukumance ba, kamar yadda ta samu jin ta bakin rundunar hedkwatan tsaron ƙasar ta Najeriya a hukumance. Kun dai yadda muka kawo muku yadda hedkwatan tsaron Najeriya ta bayyana irin yadda al'amarin ya faru. Sai dai ba mu samu jin ta bakin rundunar hedkwatan tsaron ƙasar ta Nijar ba. Sai dai masu sauraro, muke so da mu ji irin naku ra'ayin akan abubuwan da kuka fahimta akan wannan rahoto da muka kawo muku a sashenmu na comment, ko kuma kun ji labarin afkuwan hakan, za dai mu so da ku bayyana mana irin abubuwan da kuka fahimta. Kafin nan da ƙarshe dai za mu ci gaba da bibiya, idan rundunar hedkwatan tsaron Nijar ta fitar da rahoto a hukumance, su ma dai za mu kawo muku kamar yadda muka kawo muku yadda na Najeriya suka fitar da rahoton a hukumance.